Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci akan wannan shiri namu mai albarka, shirin tarkon shedan, a cikin wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa, gaskiya dokin ƙarfe. A mun yi muna nan muna bayani ne game da hanyoyi da shaidan yake shiga mutum ya ci nasara a kansa, dabaru da shaidan yake bi ta yadda sai ya farauce ka, ya zama kai ma ya samu rabo a jikinka na yadda zai raba ka da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun lissafo tun daga na ɗaya har zuwa na shida, za mu tashi lamba ta bakwai. Lamba ta bakwai a wato yana daga wato abin da shaidan yake shiga mutane kuma ya ɗana tarkonsa ya kama su, shine afkawa bawa. Wato a samu wani musulmi haka kawai ka dinga bin diddigin ya yake gudanar da abubuwansa, kawai don ka ji aibinsa, don ka samu aibinsa, kawai ka ji daɗi. Wannan ita ma hanya ce babba da shaidan yake bi don ya ga cewa ya halakar da kai. Sau da yan uwa, abin da ya kamata mu fahimta game da wannan gabar shine shi shaidan baya so ya bakka ka zauna lafiya. To shi yasa sai ta biyo ma ta kowace hanya ta inda yake ganin cewa zai iya cin nasara a kanka. Haka kawai kana zaune sai ya fara ɗarsa maka a zuci, wane ya yake cin abinci, wane ya yake kaza, wane ya yake samun kaza, wane me yasa yake kaza. Sai ka fara bincike game da neman al'aurarsa, ka dinga bin al'aurar ɗan uwanka musulmi. To wannan ita ma wato tarko ne na shaidan, domin idan kana bin al'aurar ɗan uwanka to kai kuma Allah zai fita ka, kuma in Allah ya fita ka sai ka ji kunya. Shi yasa Ubangiji ta'ala da kansa ya ce wala tajassasu, kada ku dinga yin bincike. Anan ana magana akan bincike na neman al'aurar wani, kawai ka rashin sa kawai ka ce ka ji daɗi saboda wannan. To wannan Ubangiji ta'ala ya hana. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wala tahasadu wala tabaghadu wala tajassasu wala tahassasu wala tanajashu wa kunu ibadallahi ikhwana. Kaga a ciki ya ce wala tajassasu, kada ku ce za ku dinga yin bin kwakwafi don neman al'aurar a dan uwanmu musulmi. Hadithi ya tabbata cikin sunan na Abi Dawuda da isnadi wanda yake sahihi, hadithin Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa na ji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa innaka in tattaba'ta awratil muslimina afsadattahum aw kitta an tafsidahum. A to lalle idan ka ce zaka dinga bin al'auran mutane a musulmai, to zaka jefa su cikin banna, ko kuma kana dab da zaka jefa su cikin banna, ma'ana zaka lalata al'amuransu. In dai ka ce zaka dinga bin al'auran mutane to zaka samu matsala, domin zai zama mutane da dama ma da kana ganin mutanen kirki ne, sai ka dawo ka daina ganin su da mutanen kirki, sai ya zama kowa bai da mutunci a wajenka. To in kuma ya zama duk kowa baka ganin sa da gashi, kai ka ɗauka mutane duka lalatattu ne, to wannan kai ne kawai ka halakar da su, kai ma kuma ka halaka. Kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, duk wanda ya ce mutane sun halaka to shine kawai ya halakar da su. Kuma abin da ya kamata ka sani shine, ya kai dan uwa, kowa da ka gani a cikin mu musulmi to yana da daidai, yana da ba daidai ba, yana da alheri, yana da kishiyar alheri. To amma ka'ida ko a ranar lahira Allah cewa yayi fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kaga wanda ya rinjaya na alheri da shi da kawai mutum ya zama mutumin kirki ya shige aljanna, wanda mummuna ya rinjaya kuma kaga wannan shine dan wuta. To kaga ashe kenan ba yadda a yi kaga mutum 100% cewa ba shi da wata matsala. Kowa a cikin yana da irin wani laifi nasa da yake yi, wanda muke fatan Ubangiji ta'ala ya yafe bana. Amma idan ka ce za ka dinga bin diddigin al'auran mutane to shikenan sai ka fada cikin halaka, shedan ya zamto ya ci nasara a kanka. Gaba ta takwas da shaidan yake bi yan uwa ya ɗana tarko ya kama mutane, wanda shi ma yana daga cikin mafi hatsari, shine sauraron waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe wanda musulunci bai yarda da su ba. Wannan tarko ne mai tsada.
Musamman yan uwa a wannan zamanin da muke ciki. Dama Ubangiji ta'ala ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautik. Allah lokacin da Allah ya tsino Iblis sai ya bashi waɗansu damammaki. Daga ciki ya ce ka rinjayi, ka ci nasara akan wanda ka sami iko bi sautika da muryarka. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito, ya fassara da alghina, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wannan shine sautin shaitan. Haka Allah madaukin sarkin cikin suratul Luqman ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Wato a cikin mutane akwai wanda suke sayan lahawal hadith. Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Bukhari ya rawaito, sai da ya rantse sau uku ya ce wallahi lahiyal ghina, ya ce na rantse da Allah abinda ake nufi da lahawal hadith shine kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Don haka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sauraron su yana da hatsari yan uwa. Shi yasa Imam al-Bukhari ya rawaito hadithin da yake mu'allaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayaji'u aqwamun min ba'di yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Yake cewa waɗansu mutane za su zo a bayana, ma'ana a zamanin annabi kenan babu su, bayan ya wuce shine za su zo su waɗannan mutanen. Sai ce yastahilluna. Kaga lafazin yastahillun yana nuni ne cewa ga cewa za su dinga ƙoƙarin sai sun halatta. Kaga kenan abin haramun ne. Za su halatta alhira, zina kenan, wal harir da tufafin alharir, wal khamr da giya, wal ma'azif. Kaga ma'azif kaɗe kaɗe da waƙe waƙe. Za su ƙoƙarin sai sun mai da su halal. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu mutane za su zo, kamar dai kusan wannan zamanin da muke ciki, za ga cewa kusan wannan abin yanzu yana nema ya zama kamar ya bayyana. Domin yanzu jin kiɗa da waƙa ya zama amma kusan kallafa wa mutane ma dole, kusan ma komai sai da kiɗa da waƙa. Yau idan wayoyin nan ne, waya ce yanzu kowa nan wayoyinmu an cusa musu waƙoƙi iri-iri daban-daban da kaɗe-kaɗe. In rediyo ne yanzu abin takaici, yanzu in kana sauraron kafofin yaɗa labaranmu yanzu rediyo ba wani wanda zai buɗe wani kamfani ya je a yi mai talla ko a talabijin ko a rediyo sai an ta sa kaɗe-kaɗe. Yanzu abin takaici, wai kunun tsamiya, wai mutanen mu a ƙasar Hausa ba za mu sai kunun tsamiya ba sai an samu wata zabiya tana ta rangada mai waƙa. Maganin sauro, tayan mota, kamfanin kaza, biskit, duk wani abu wai sai an ta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, wai sannan mutane za su dinga turuwa suna saya. Amma yanzu za ka buɗe kamfaninka ka zo ka yi wato ainihin nasiha, ko ka ce ka ɗau nauyin wani karatu na wani malami bawan Allah ahlus sunnati wal jama'a a dinga yi, shikenan mutane ba ruwansu. To kaga wannan ƙwarai da gaske yana nuna fa al'umma tana cikin halaka ƙwarai. Ƙoƙarin halatta jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen nan dama ai ko ya zama zai iya ta kowace hanya, ko ta baki ko ta hanyar abin ya zama gashi nan wato ainihin an bar shi arha sakaka. To haka yanzu abubuwan za ga cewa wato ainihin suke a tsakankanin al'umma. Don haka kaga kenan ashe yana da hatsari ƙwarai mutum ya zamto yana sauraron kaɗe-kaɗe da. Zan cike mana da hadisi da ya tabbata kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Igathatul Lahafan min Masayid Shaitan, a hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare su shi da mahaifinsa. Wata rana yana tafiya shi da wani yaronsa, sai suka je wucewa ta wajen waɗansu suna kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙensu. Sai Abdullahi dan Umar ya sa 'yan yatsunsa ya toshe kunnuwansa, na haka a haka ya wuce wajen da ake kiɗan. Sai da suka yi nisa yake cewa da yaron, kana jiyo wancan kiɗan da ake? Ya ce eh, ina ji har yanzu. Ya ci gaba da tafiya haka sai da ya je nesa ya tambaye shi, kana ji? Ya ce baya ji. Sannan ya cire 'yan yatsunsa ya ce to yanda ka ga na yi ɗin nan, wata rana mun taho tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka zo wucewa ta wajen waɗansu suna kaɗe-kaɗe, sai manzo Allah ya toshe kunnuwansa. Sai da ya nesa yanda na tambaye ka ɗin nan haka muka yi. Sannan wato ya ce shine abin da za mu dinga yi. Ma'ana kenan dai akwai buƙatar a nisanci jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe yan uwa, musamman a wannan zamani da muke ciki, domin shaiɗan yana amfani. Domin za ka ga yanzu ba akwai musamman matasa da 'yan mata, akwai wanda fa wai ba zai bacci ba. Shi wani maganarsa kamar zikirin baccinsa shine ya sa wani ɗan disco ya kunna yana ji a earpiece ɗinsa na waya, ko ya zo da wayar kusa da shi a haka, wai wannan in bai haka ma ba zai iya bacci ba. Kaga ko ai sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce musulmi kai, mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana azkar na kwanciya bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai kwanta ya ce bismika allahumma amutu wa ahya.
Da wasu azkar ma, da wasu surori da ta tabbata manzo Allah yana karantawa, sai ka samu bacci a natse. Amma yanzu dan Allah ka kwanta kana jin kaɗe-kaɗe, shine ƙarshen abin da ka cika da shi, don shi ma bacci ma ai cikawa ce ƙarama. To ya kake ji shaidan yanda zai samu sulɗa a kanka kana cikin baccin nan? Yaushe za ka iya zuwa ka tashi kai sallah asuba? Yaushe za ka samu nutsuwa? Ya taya za a yi ka kuɓuta daga firgita da miyagun mafarke-mafarke? Da yawa daga cikin matasa da za ka suna ta maganar mafarki, to duk irin wannan musibar ce da suke fadawa a ciki. Ina ga saboda lokaci zan tsaya a nan. Muna neman Ubangiji ta Allah ya raba mu da waɗannan hanyoyi da shaidan yake shiga don ya cutar da mu. Ubangiji ta Allah ya sa mu kuɓuta, ya sa mu cikin wato ainihin ibadihil mukhlasina. Allah ya mana tawfiki, ya shiryatar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji ta Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين.